Mbappe ya bar Paris ne da niyyar cewa zai lashe gasar cin kofin zakarun Turai. Amma kuma a halin yanzu Mbappe ya kasance cikin nadama ganin cewa ƙungiyar ta samu wannan gagarumin nasarar ba tare da shi ba. Dangane da PSG kuwa, bayan da ta kashe adadin kuɗaɗe don ganin ta samu wannan kofin. Amma kuma a halin yanzu ba tare da shahararrun manyan 'yan wasa ba kamar irin su Messi, Neymar, Mbappe sun tabbatar da kansu a matsayin zakarun Turai na shekara. Darasin da aka samu a halin yanzu shine kada ka taɓa yin wasa da damar da ka samu a rayuwa. A baya dai Real Madrid ta yi ƙoƙarin sanya hannu game da ɗaukan ɗan wasa. A shekarar 2021, Real Madrid ta nuna buƙatan ta wajen siyan ɗan wasa Kylian Mbappe, amma kuma ɗan wasan ya ƙi amincewa da batun. Sannan kuma a wannan shekarar Madrid ta lashe gasar cin kofin zakarun Turai ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba. Sannan kuma a shekarar 2023 sun nuna buƙatan ɗan ƙasar Faransa, amma kuma ya zaɓi da ya ci gaba da zama a Paris. Sannan kuma Madrid tare da lashe gasar cin kofin zakarun Turai a shekarar 2024 ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba. Amma kuma a farkon kaka'ar wasa, ɗan wasa Kylian Mbappe ya yanke shawarar haɗewa tare da Los Blancos domin ganin ya samu nasarar lashe gasar cin kofin zakarun Turai lokacin da ya bar Paris. Amma Mbappe bai hakan ba, yayin da su kuma Paris suka yi hakan. Shin kuna ga da Mbappe yana Paris, Paris Saint-Germain za su iya lashe gasar cin kofin zakarun Turai? 'Yan wasan Paris Saint-Germain sun ɗaga kofin su karon farko yayin da suka wargaza abokan hamayyarsu na Italiyawa a babban birnin Munich, inda suka kammala gasar 3-3, wato treble. Sannan kuma ta zama ƙasa ta farko a ƙasar Faransa da ta taɓa yin hakan. Ɗan wasa Desire Doue ya zura ƙwallaye biyu sannan kuma ya taimaka sau ɗaya, inda ya zama ɗan wasa na farko da ya taɓa bada taimakon ƙwallaye uku a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai. Yayin da kuma ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia da kuma wani matashi mai suna Senny Mayulu suka kammala wasan. Yayin da ɗan wasa Vitinha ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta PSG na da ƙwarin gwiwa don tabbatar da daidaito a farkon nasara, amma kuma ko da yake wannan ya kasance mafarki ne ga duk masu hannu a ciki. Paris Saint-Germain ta samu nasarar ɗaukan kofin gasar cin kofin zakarun Turai karon farko a tarihi, yayin da ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter da ci 5-0 a ranar Asabar. PSG ta yi godiya ta musamman ga fitaccen ɗan wasa Desire Doue, yayin da ɗan wasan ya fara sihiri fara wasa da minti 12, inda ya fara ba da taimakon ƙwallo ta kafan ɗan wasa Hakimi. PSG ta fara wasan ne cikin lantarki, sannan kuma tabbas ta ga tasirin ɗan wasa Desire Doue. Fitaccen ɗan wasan da ake sa ran zai lashe kyautar Golden Boy ya ƙara tabbatar da kansa a babban birnin Munich. A halin yanzu PSG ita ce ƙungiya ta biyu daga Faransa da ta samu nasarar lashe gasar cin kofin zakarun Turai tun bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille a shekarar 1993. Wai shin me dalilin da ya sa Madrid ta yi gaggawan biyan kuɗi euro miliyan 10 a kan ɗan wasa za ta mallaki ɗan wasan ba tare da ƙwandalansu ya yi ciwon kai ba.
Duk da cewa idan ta yi jinkirin wata guda Dalilin shine a cikin watan Yuli mai kamawa, Real Madrid za ta fafata sabon matakin gasar na FIFA Club World Cup.
Sannan kuma Madrid da buƙatar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a cikin tawaga domin tawagar ta kasance da ƙarfi don ganin sun yi kamfen mai kyau domin lashe wannan kofin. Sannan kuma Real Madrid tana buƙatar romon lashe wannan kofin, sakamakon duk ƙungiyar ta samu nasara za ta samu kuɗin kimamin da ya kai euro miliyan 115. Sannan kuma adadin wannan kuɗin ya ma zarce na ƙungiyar da ta samu nasarar lashe gasar cin kofin zakarun Turai. Shin wane ƙungiya ce kuke tunanin za ta lashe wannan kofin? Ku rubuta mana a comment section. Kar ku manta Lionel Messi da Inter Miami suna ciki. Amma kuma Cristiano Ronaldo baya nan, an bar shi da zira ƙwallaye a gaɓar ta tsakiya. PSG wacce ta rayu ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba ta tabbatar da kanta a wani muhimmin tarihi. Paris Saint-Germain ƙungiya ce da ta fi kyau ba tare da ɗan wasa Kylian Mbappe ba. Sannan kuma a halin yanzu za a rubuta sunansu a littafin tarihi a matsayin ɗaya daga cikin ƙungiyar da ta lashe gasar cin kofin zakarun Turai karon farko a tarihi. Ko da yake ƙungiyar ta taɓa zuwa wasan ƙarshe a shekarar 2020 lokacin da ta yi rashin nasara a hannun Jamusawa, wato kuma a wannan karan sun ɗau darasi da kuma ganin abin da ya fi dacewa a gare su.
Amma
Mangariba ce mai kyau ga tawagar Luis Enrique, wanda ya ɗau alwashin gina tawaga da ƙungun matasa. Ba iya wannan kofin bane ƙarshen kamfen ɗin Paris Saint-Germain a wannan karan. Sannan kuma akwai gasar FIFA Club World Cup wanda ya ɗau hankalin magoya baya a faɗin duniya. Amma kuma ko da yake irin fitattun ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Bayern Munich suna da ta cewa dangane da hakan. Shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta iya samun lashe gasar FIFA Club World Cup? Me ra'ayinku?